Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Ƙasar dai ta Najeriya an rasa gane gabanta, an rasa gane bayanta, yayin da dai kowa ƙasar kwal ubansa yake ci, yayin da wasu gani suke a yi juyin mulki, wasu kuma kira suke Tinubu ya yi murabus, su kuma 'yan majalisun ƙasar kira suke da a mayar da ƙasar kan tsarin turban firayim minista, su kuma dai malamai sun fara kira da kuma wasu al'umma kan gwara a raba ƙasar a ware wa kowane ɓangare nasu, kamar yadda ake buƙatar a raba ƙasar a baya. Haka zalika su kuma talakawa dai da dama sun ga abin ya kici ya karewa, su ma dai za ku ji da suka fusata suka fara zanga-zangar akan dole Tinubu ya murabus ko kuma a san yadda za a yi. Sannan su kuma sarakunan ƙasar su ma dai sun rasa ya za su yi su lallashe al'ummar ƙasar. Duk dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, irin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Haka zalika su kuma dai za dai ku ji masu mulki a ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, su kuma dai zargi suke akan cewa 'yan adawa ne ke ɗaukar nauyin al'ummar talakawa da su dinga yi wa gwamnatin Tinubu bore. Su kuma sojojin ƙasar su ma dai za ku ji irin martanin da suka yi akan yiwuwar yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya, akan cewa san ba za su taɓa yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki ba, kamar yadda a wani hira da aka tattauna da shugaban sojojin Musa Christopher na ƙasar ta Najeriya ya bayyana da gidan jaridar DW. Sannan ma sauraro dai kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin ra'ayoyin da 'yan ƙasa kowa ke ba da irin nashi ra'ayoyin. Wasu gani suke gwara a raba ƙasar, wasu kuma gani suke gwara Tinubu ya murabus, wasu kuma gani suke gwara a yi juyin mulki, wasu kuma kowa dai da irin nashi tunanin. Kowa dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Sannan su kuma 'yan majalisu su kuma so suke dai a mai da tsarin ƙasar ta koma kan turbar firayim minista. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Kaji, ina jin wasu na yin maganganu, ai idan aka raba ƙasa kaza kaza, ba haka suke faɗi ba. Mu muna cikin wanda muke kira don girman Allah a raba Najeriya. Don girman Allah a taimake mu a raba Najeriya. Mu ina magana da yawun musulmi kuma ina magana da yawun 'yan arewa. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ibo ba abokin zama ba ne, ba mutanen arziki ba ne. Bari in ba ku misalai kaɗan don mu wuce. Ka duba ka ga yadda mutanen nan suke arziki a ƙasanmu. Na yi magana a ce wani hate speech, ko ba haka ake cewa ba, wai hate speech. Ai mu speech ɗin kawai muke yi, su kashe mu suke yi. Kwanan nan aka kama Ibo yana yin muryar Fulani, muryar Fulani yake yi yana kashe mutane da sunan Fulani. Ba mu ba, Dokubo Asari ya fito ya ce babu wani Bafulatani da yake kashe mutane a ƙasar Ibo. Ƙarya ake. Me yasa su Fulanin ba su kashe su ba? Me yasa kadai ƙasar Ibo suke kashewa? Ba gaskiya ba ne. Wannan wani sharri ne, in ji shi fa, wani sharri ne da Ibo suka kulla. Ba mutumin da yake da greediness, tsabagen son zuciya kamar Ibo.
Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin 'yan ƙasa fa suna ci gaba da ƙara kiran gwamnatin ƙasar ta Najeriya da babban murya, musamman ma dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, a irin halin kunci da tsadar rayuwa da suke ciki kafin ma kai ga tashin hankalin kayan abinci. Talakawan ƙasar fa, musamman ma dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, neman abin da za su samu su kai baki ma suke da kuma gurin da za su samu su zauna, domin irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ta'azzaran yankunan arewa, da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, da kuma yadda 'yan bindiga ke nuna iko tare da nuna isa a wasu ƙauyuka, musamman ma a jihar Kaduna, jihar Zamfara, Sokoto. Akwai wasu ƙauyuka da suke fama da matsalolin 'yan bindiga, irin yadda a wannan guraren 'yan bindiga sun zama tamkar su ne gwamnati, su ne masu faɗa aji, su ne masu yanke hukunci, duk abin da suke so shi suke yi a garin. Yadda jami'an tsaro suke yawo da bindigu a cikin gari, haka 'yan bindiga suke yawo da bindigu suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma ƙara jefa al'umma cikin halin inna lillahi, tare da sanya al'umma biyan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da yin zina da matan mutane. Idan kika ƙi amince a yi zina da ke, sai a ɗauke ki a kai ki daji ko kuma a kashe ki.
Sai an yi abin da aka ga dama da ke kafin nan a dawo da ke. Wasu lokutan ma a can daji in kin tafi kin tafi kenan, ba za a taɓa dawo da ke ba. Duk dai bayan irin waɗannan tashin tashina da arewacin ƙasar ta Najeriya ke fama, yanzu kuma matsalar tsadan abinci da kuma matsalar komai a ƙasar ta Najeriya, komai ya ƙara rikicewa, yayin da talakawan ƙasar ta Najeriya sun ce sun rasa inda aka dosa, domin yanzu a ƙasar fa kusan kowa ƙwal ubansa yake ci, daga masu kuɗin har sarakunan hatta su karan kansu 'yan siyasan, kowa ka taɓa zaka ji yana ce maka lamarin ƙasar sai a hankali. 'Yan majalisun ƙasar dai sun fara tattaunawa da kuma kira da a mai da tsarin mulkin ƙasar ya koma kan turban firayim minista. 'Yan majalisar ƙasar dai na son tsarin ƙasar ta Najeriya ya koma tsarin firayim minista. Wani ƙudiri da ke son a rushe tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko zuwa tsarin firayim minista ya tsallake karatu na biyu a gaban Majalisar Wakilan Najeriya. Ƙudirin, wanda ke neman a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, ya samu goyon bayan 'yan majalisu aƙalla 90 a cikin 360, kuma idan ya tabbata hakan zai sa koma tsarin firayim minista kamar yadda aka yi zaman jamhuriya ta ɗaya, kamar yadda gidan jaridar BBC suka wallafo rahoton. 'Yan majalisa da suka goyi bayan ƙudirin sun amince cewa tsarin shugaban ƙasa da Najeriya ke kai ya gaza. Sun ce tsari ne da ake da yawan jami'an gwamnati wanda dalilin su kuɗaɗe masu yawa da ya kamata a yi wa al'umma aiki da su ke tafiya wata hanyar ta daban. Sun ce suna son a koma kan tsarin da aka baiwa Najeriya 'yanci a kai, wanda muradun al'umma ne babban abin da shugabanni suka sanya a gaba. Tsari ne wanda aka fito da masu tsara dokoki da mazartarwa daga cikin zaɓaɓɓun da mutane suka zaɓa da kansu a lokutan zaɓe. Abdulsamad Dasuki daga jihar Sokoto, wanda ke jagorantar wannan yunkuri, ya ce a shekaru 6 da aka yi ana tafiyar da Najeriya kan tsarin firayim minista, ƙasar ta kasance kan turba mai kyau. Wannan tsarin shi muke iske tun lokacin su Sardauna kuma ya aiki, amma tun da aka bar shi ba mu sake gane kanmu ba a matsayinmu na 'yan Najeriya. Shi yasa muke cewa gwara mu koma abin da ya yi mana aiki a baya, domin tabbas tsarin ƙasar akan turbar firayim minista sai an fi samun ci gaba da kuma gyara, sannan talakan ƙasar ta Najeriya da al'ummar ƙasar ta Najeriya sai sun fi jin daɗi. Tsarin firayim minista muke so a koma, wanda za a riƙa zaɓar shugaban ƙasa da firayim minista da ministocinsu daga cikin 'yan majalisa, kamar yadda Abdulsamad Dasuki ya faɗa. Dan majalisar ya ce yin hakan zai taimaka wajen rage yawan kuɗaɗe da ake kashewa wajen harkar gwamnati. Idan aka lura za a ga kuɗaɗen da ya kamata mu kai a ɓangaren ilimi da lafiya da sauran ɓangarori su ne ake hidimtawa gwamnati. Abdulsamad Dasuki ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ba su haɗin kai wajen cimma ƙudurinsu. Shi ma nasa ɓangaren, Barista Muhammad Bello Shehu Fage, ɗan majalisa daga jihar Kano, ya ce wasu daga cikin koma bayan da aka fuskanta a tsarin gudanar da gwamnati na shugaban ƙasa akwai yawan kashe kuɗi da ƙayyade ayyukan ci gaba, wanda kuma a halin da ake ciki da yanzu dai al'ummar ƙasar ta Najeriya da dama suna cikin halin inna lillahi. Kusan komai dai a ƙasar ta Najeriya ya taɓarɓare, an rasa ina aka dosa, talakawa sun rasa ina aka dosa, kazalika ita ma karan kanta gwamnatin. Wasu idan ka tambaya daga cikin waɗanda suke da madafun iko a cikin gwamnatin, sai dai ka ji suna ce a ci gaba da haƙuri domin akwai gyara, kuma kazalika akwai cin moriya na nan zuwa. Haka zalika su ma dai sarakunan arewacin ƙasar ta Najeriya sun faɗakar da gwamnatin Bola Tinubu akan halin da al'ummar su ke ciki. Sarakunan da ke yankin arewacin Najeriya sun yi kira zuwa ga gwamnatin tarayya kan halin kunci da al'umma ke ciki. Sarakunan arewa a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Muhammad Sa'ad Abubakar, sarkin musulmi na uku, sun ankarar da gwamnati akan yadda ake ciki a halin yanzu. Gidan jaridar Bangan ta ce sarkin musulmi, wato Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ya ce sun daɗe suna lallashin talakawansu da su ƙara haƙuri, amma sai dai kuma har yanzu dai talakawa fa ƙara tunzura suke sakamakon sun rasa inda za su sa kansu da kuma halin da ƙasar ke ciki. Sultan ya ce sarakuna, malaman addini har da gwamnonin jihohi suna cikin waɗanda suka hana matasa yi wa masu mulki ƙasar bore. Amma halin da ake ciki yanzu ya yi ƙamari. Mai alfarma Sa'ad Abubakar na uku ya ce an kai yanayin da ba za a iya ba wa talakawan ƙasar ta Najeriya haƙuri ba, matuƙar idan fa ba gwamnati ta sauya lamarin tafiyatar da rayuwar al'ummar ƙasar ta Najeriya ba. Mai alfarma sarkin musulmi ya gargaɗi gwamnatin tarayya cewa saboda ana ba mutane haƙuri ne suka yi tsit, ba su fara juya baya ba. Sultan yana fatan ba za a yi waye gari kurum a ga talaka ya daina sauraron maganar sarakunan gargajiya da malaman da ke arewa ba. Mun kai sarakunan arewa suna ji wa Tinubu tsoro. Mun kai matakin nan mutane sun fusata sosai, jama'a suna cikin yunwa, sun yi fushi, amma har yanzu sun imani akwai masu faɗa musu kuma su ji.
Kamar da sarkin musulmi ya faɗa, tare kuma da ƙara kira ga gwamnatin Najeriya da a taimaka a duba girman Allah, a dubi yadda al'ummar talaka ƙasar ta Najeriya ke ciki. Haka zalika kuma dai in aka koma matsalar taɓarɓarewar tsaro a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara, akwai ƙauyen da aƙalla ya kwashe sama da shekaru 10 babu ko ɗan sanda a ciki, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba, tare kuma da yin fyaɗe da kuma mai da dubbannin mata zaurawa tare da mai da dubbannin al'umma su koma marayu Allah. Gidan jaridar BBC Hausa ta ce yanzu 'yan bindiga sun koma yin fyaɗe ga mata da matan aure a gidajen mazajensu da iyayensu a yankin Tsafe da ke ƙaramar a yankin Tsafe da ke jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Baya kashe-kashe da kuma karɓan kuɗin fansa da lalata dukiya da miyagun 'yan bindiga suke yi wa al'umma, na kukan ana lalata musu mata da kuma ƙara jefa su cikin wani hali, a yi lalata da matarka a gabanka a kashe ka, ko kuma a yi lalata da matarka a gaban iyalanka a tuɓe ta tsirara. Tabbas dai lamarin abin kusan kullum fa ƙara ta'azzara yake, shi yasa ke ci gaba da ƙara kira gwamnatin ƙasar ta Najeriya da a dubi girman Allah, a dubi halin da al'umma ke ciki tun fa al'umma ba su fara yau gwamnatin ƙasar ta Najeriya bore ba, kamar yadda sarakuna suka fara kira, domin fa a halin da ake ciki tura fa ta fara wuce iri, tura ta fara kaiwa bango, yayin da dubbannin al'umma dai suka shiga cikin tashin hankali. Mun yanzu fa talakawan ƙasar ta Najeriya, musamman ma 'yan arewacin ƙasar, wasu fa sun fara cire tsammani ma da ƙasar ta Najeriya sakamakon halin kunci da suka jima suna ciki, wanda har kawo yanzu an gagara kawo ƙarshen irin matsalolin da ke faruwa. Shi yasa talakawa suka fara bore da kuma zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya domin neman sauƙi. Sai dai matsalar ma dai ko da an yi zanga-zangan, gwamnati ba ta ɗaukan wani muhimman mataki da ya dace domin gyara. Yanzu dai matsalolin ƙasar ta Najeriya sun yi yawa, domin in lissafa su ma aka ce za a yi sai an jima ana ta lissafo su, domin ta kowane ɓangare ma babu inda fa talaka yake jin daɗi a ƙasar nan face kawai gurin shakan numfashi. Dan da a ce numfashi ma ba Allah ba ne subhanahu wata'ala yake samarwa, da ce ɗan adam na da iko a gurin numfashi, to na fa tabbas da al'umma ƙasar ta Najeriya numfashi ma fa ta Allah, sai wane da wane ne za su samu daman shaƙa.